إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد. Yan uwa masu kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, inda muke kawo muku shirinmu na musamman mai magana akan alamomin tashi alkiyama. Idan masu kallonmu ba su manta ba, a cikin shirye-shiryen da suka gabata muna nan muna magana ne akan wani hadisi mai mahimmanci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wa'insu alamomi guda uku cikin alamomin tashin alkiyama. Wa'innan alamomi su ne: Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa kafin alkiyama ta tashi, alfasha za ta bazu a cikin mutane, za kuma ta zama tana da sauƙi a wurin mutane, ba wani bakon abu ba ne. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana kafin alkiyama ta tashi, wato za a rinka ɓata zumunci, mutane za su rinka yanke zumunci. Mun yi bayani akan nau'o'i na alfasha, mun yi bayani akan yadda mutum zai kare kanshi daga alfasha, mun yi bayani akan menene yanke zumunci, mun yi bayani kuma akan abubuwan da za su taimaka maka wurin sada zumunci, sa'an nan kuma mun yi bayani akan abubuwan da suke haddasa yanke zumunci. Idan masu kallon ba su manta ba dai, muna nan muna magana ne akan alama ta uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wannan hadisi. Alaman kuma ita ce wato munan makwabtaka. Mun yi bayani akan wane ne makwabci, ya ne ne ake kyautata makwabtaka, sa'an nan kuma ya ne ne mutum zai zama makwabcinka a wani lokaci, sa'an nan kuma a makwabcin nan musulmi ne kawai makwabcinka, idan kun saba addini, ba addinin ku ɗaya ba, shin yana da haƙƙi a kanka ko ba shi da haƙƙi a kanka? To idan ba a manta ba, muna nan muna magana ne akan nau'o'a na cutar da makwabci da munan makwabtaka. Muna wa'innan abubuwan ne gaba ɗaya domin mu yi bayani, mu fito da abubuwan ƙarara, mu fito da abubuwan a fili domin a gudu tare a tsira tare. Idan ka san in ka yi abu kaza cikin abubuwan da muka ambato, in ka yi abu iri kaza ko nau'i kaza, yanke zumunci ne, mutum zai guje shi kuma ba zai yi ba, tunda Allah tabaraka ta'ala baya so. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun yi magana ne akan cin haƙƙin makwabci, shiga gidan shi, shiga gonan shi, shiga filin shi. Cin haƙƙin makwabci da kowace irin fuska ce haramun ne kuma munana makwabtaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithin da al'imam Tabarani ya rawaito shi da al'imam Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Auliya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la qalila min adal jar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cutar da makwabci baya kaɗan. Duk wata sura ta cutar da makwabci ya kamata mutum ya guje shi. Kuma a darussan da suka gabata mun kawo hadisai, har akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya ma wani mai cutar da makwabcin shi cewa tsinanne ne shi tun a duniya, kafin ma mutane su tsine mishi ya zama tsinanne a wurin Allah. Allah ya kiyashe mu. Nabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya masa habbansa a cikin hadithin da al-Imam Tabarani ya rawaito shi, al-Imam Bukhari a cikin Adabul Mufrad ya rawaito shi, al-Imam Ahmad shi ma ya rawaito wannan hadithin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masaban shi, ma taquluna fi sariqa, menene ra'ayinku game da sata? Me za ku ce game da sata? Sai sahabban Annabi sallallahu alaihi suka ce mishi, harramaha Allahu wa rasuluhu fa hiya haram. Ai sata Allah ya haramta sata, manzon Allah ma ya haramta sata, fa hiya haramun, ita sata dai haramun ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, la an yasriqa ar-rajul min asharati abiyatin aisaru alaihi min an yasriqa min jarihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to tunda kun san cewa sata haramun ce kuma Allah da manzon shi sun haramta sata, to mutum ya je ya sata a gidaje 10, ya saci abubuwa nau'i nau'i iri iri har gida 10, ya fi mishi sauƙi da ya ma maƙwabci sata. Sata haramun ce, amma ta fi gauni, ta fi kauri, zunubin ya fi ɓaci idan mutum ya ma maƙwabcin shi sata ko ya ci haƙƙin maƙwabcin shi. Allah ya kiyashe mu. Daga cikin nau'o'a na munana maƙwabtaka, idan kai ka waye gari baka cutar da maƙwabcinka, baka shiga haƙƙin shi, baka ɗiban mishi kayayyakin shi ko kuma abubuwan da ya mallaka ka ƙwace, to shin kana karantar da 'ya'yanka muhimmancin maƙwabci? Kana karantar da 'ya'yanka cewa cutar da maƙwabci haramun ne? Kana karantar da 'ya'yanka cewa Allah bai yarda da a cutar da maƙwabci ba? Lallai ka bar 'ya'yanka ba ka nuna musu haƙƙin maƙwabci, ba ka nuna musu muhimmancin kyautata maƙwabci, wannan haramun ne, shi ma nau'i ne cikin nau'o'a na munin maƙwabtaka. Kai baka cuce shi ba, baka shiga cikin haƙƙin shi ba, amma ka bar 'ya'yanka suna cutar da shi, ka bar 'ya'yanka suna shiga haƙƙin shi. Wannan ba shi da kyau. In an magana ka ce yara ne, rabe da su, ai ba su da hankali. A'a, haramun ne. Kai tun da kana da iko a kansu, wajibi ka nuna musu muhimmancin maƙwabci da kuma haramcin shiga haƙƙin shi. Idan baka aikata wannan aikin ba, lallai ko da ba kai ne ka cutar da shi kai tsaye ba, ka bari an cutar da shi, saboda haka kana da zunubin mai cutar da maƙwabci. Allah ya kiyashe mu. Daga cikin nau'o'a na munana maƙwabtaka shine ka cutar da maƙwabcinka da sauti wanda ba shi da kyau. Yara suna hayaniya, suna ihu, sautinsu yana shiga gidan maƙwabcinka, kuma ya allaki da lokacin hutu ne, da daddare ne, maƙwabcinka yana buƙatar ya bacci. A'a, da rana ne, ya dawo aiki ya gaji, yana son ya ɗan huta, ya yi ƙailula. Ka bar yara suna ihu a tsakar gida, suna tada sauti har maƙwabcinka ya shiga damuwa. Wannan shi ma nau'i na cikin nau'an cutar da shi. A'a, ba yara ba, ka buɗe rediyo ne, an kunna kiɗa dududum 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 dududum, kana ji. Duk da jin kiɗa haramun ne, kai baka damu da haramcin jin kiɗa ba, amma kuma sai ka jiyar da maƙwabcinka, dole shi ma sai ya ji. Idan an magana ka ce ai kiɗa da daɗi, ai kiɗa wai ko malam, sai dai malam ya ce kiɗa ba kyau, amma kiɗa da daɗi, a'a. Kiɗa tun da Allah ya haramta shi, komin daɗin shi ba shi da kyau kuma ba shi da daɗi sai wanda zuciyan shi ba ta da tsafta. Amma idan zuciyarka da imani, duk abin da ka san Allah ya hana, to wannan abin ba zai maka daɗi ba. Balle kai ka kunna ma kanka kuma ka kunna maƙwabcinka, ka ɗaga sautin rediyo yana ji, a'a, ba shi da kyau kuma haramun ne. Kai ba wai kiɗa ba, Ko ƙur'ani ne, ka sa daidai sautinka. Kar ka sanya mutane su ƙi jini ko su tsani aikin alkhairi saboda irin aikinka. Lokacin bacci, ka buɗe rediyo tsakan dare, lokacin mutane suna neman su huta, suna neman su yi bacci, ka kunna ƙur'ani, ka sa ma ƙur'anin lasifika a masallaci. Maƙotanka suna son su yi bacci, ka hana su bacci wai saboda an kunna ƙur'ani ne. Haramun ne. Jin ƙur'ani tabbas abu ne mai kyau, amma kuma ba a ce ka tirsasa ma mutane hatta a lokacin hutawansu ka hana su sukuni ba. In an magana ka ce ƙur'ani ne ai aka sa. Eh, ƙur'ani aka sa tabbas, kuma ƙur'ani yana da kyau a ji ƙur'ani, amma kar ka shiga cikin haƙƙin mutane. Lokacin hutu ne. A lokacin su ba sa shirye da su ji ƙur'anin, ƙila suna wani abu mai muhimmanci a rayuwarsu, ba kuma su da ba a shirye suke da su saurari ƙur'anin ba. Kaga za ka sanya su su zunubi ba su shirya ba. Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ƙur'ani yana cewa wa idza quri'a al-qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan an karanta alƙur'ani fastami'u lahu, ku saurara, ku yi shiru, ku saurara, ku ji. To ka kunna ƙur'ani, suna wani abu mai muhimmanci da ba za su iya bari a daidai wannan lokacin ba. Kaga ka sa sun bar umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su yi shiru sun saurara ba, ka sa su sun yi zunubi. Kaga zunubin akan ka yake, kuma cutar da su ne wannan. Kowane irin sauti ne. A'a, yara ne suna ƙwallo lokacin hutawa maƙwabcinka, ka bar su suna ƙwallo a tsakar gida suna ihu, maƙwabcinka yana son ya bacci an hana shi. Duk wa'innan abubuwan haramun ne, ya wajaba mu nisance su. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya so, kuma ya ba mu labari alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama. Kuma idan an ce abu alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama, ba an ce mutum ya je ta yi ne ba, babu laifi. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tabbata a hadisi ya gaya mana ba za a tashi alƙiyama ba sai akan mutane mafi sharri, lalatattun mutane. To kai kana son ka zama lalatacce? Kai kana son a yi maka shaida da lalacewa? Ya kamata mu nisance su. Allah ya kiyashe mu. Daga cikin nau'u'a na munana maƙwabtaka shine kana da gidan haya, ka saukar ko ka ba da haya, ka ba da hayan gidanka ga wanda su maƙwabtan ba sa son wannan ya zauna a kusa da su. Ya Allah ba mutumin kirki ba ne, ya Allah in ya zauna zai cutar da su. Ya Allah masu shaye-shaye ne, suna shaye-shaye, idan aka ba su gida a wurin za su zo su cutar da maƙwabtansu. Kai kuma ba ruwanka, za ka ba da hayan gidan, ko ma waye zai zauna ya zauna. Maƙwabtan sun daɗe ba su yi kuka ba, saboda ƙila ka fi su matsayi ko ka fi su abin duniya. Haramun ne kuma ba shi da kyau. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Idan haya za ka bayar ko za ka siyar da gidan ne, ka bijar ma maƙwabcinka idan yana so, saboda ya fi kowa haƙƙi da wannan wurin a kanka. Kana so ka siyar da wurin ko za ka bayar da hayan wurin, shin maƙwabtanka akwai waɗanda suke son su zauna haya a wurin? Ka tambaye su. Idan akwai waɗanda suke son su ba su, wanda su maƙwabtan suke son su zauna haya, ka tambaye su ka ba su su yi haya a gidan yafi, saboda da su za su zauna. Idan sun zama mutanen kirki, su maƙwabtan su ne za su ji daɗi. Idan kuma waɗannan waɗanda ka aje a gidanka na haya ba mutanen kirki ba ne, maƙwabtan su za su cutu, kuma kai ne sanadiyyan cutuwansu. Kaga ka yi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala baya so. Siyarwa za ka yi, gida ne, fili ne, tambayi maƙwabcinka yana so. Idan yana so, ya fi kowa haƙƙin da ka siyar mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Ibn Majah Kuma hadisi ne ingantacce. Annabi yake cewa man kanat lahu ardun fa arada an yabi'aha falyu'ridha ala jarihi. Duk wanda yake da fili, yana da fili, yana son ya sayar da filin shi, to ya bijirar makwabcin shi da wannan filin, ya ji idan zai siya, ya makwabcin shi magana. Idan zai siya, makwabcin shi ya siya, ya fi muhimmanci kuma ya fi dacewa. Saboda haka ka saukar da mutanen da ko ka siyar ma mutanen da makwabtan ba sa so su zauna tare da su, ka siyar musu da fili, lallai nau'i ne cikin nau'o'a na cutar da makwabci wanda ya wajaba mu guje shi, kuma alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama. Daga cikin nau'o'a na munan makwabtaka akwai khiyanatul jar wal ghadar bihi. Ka ci amanan makwabcinka, ka ha'inci makwabcinka, wannan haramun ne kuma alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama don munan makwabtaka ne. Ka ci amanan shi ko ka sanya a kama shi, ko ka rinka ƙoƙari kana bibiyan shi, kana leƙen asirin shi, ko kuma duk abin da makwabcinka yake yi kana bibiyan shi, ka samu wani aibu ka baza shi a duniya, ka ce ai ba mutumin kirki ba ne, ai ku ne ba ku san shi ba, ku da ba ku zauna da shi ba. Ba shi da kyau. Cin amanar makwabci da kowace irin sura ce ba shi da kyau. Bukhari da Muslim sun rawaito hadithi daga Abdullah bin Mas'udin. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu wa arda ya ce qultu ya Rasulullah ayyu dhanbi a'zam. Abdullah bin Mas'udin ya ce na ce ya annabin Allah, a cikin laifuffuka, a cikin zunubai, wani zunubi ne ya fi kowane zunubi girma ya manzon Allah? Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ibn Mas'ud an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Zunubin da ya fi kowane zunubi shine ka sanya ma Allah kishiya, alhali Allah shine ya halicce ka, ya baka lafiya, ya azurta ka, ya maka duk abin da kake so, ya kare ka daga abin da kake jin tsoro. A maimakon ka bautata wa mishi shi kadai, kar ka haɗa shi da wani. Yi maka alkhairi, kai kuma sai ka saka mishi da sharri, ka bauta wa wani ba shi ba, ko kuma ka bauta mishi ka bauta wa wani, ko ka kira shi ka kira wani. In na ce kira, ka kira shi lokacin da ka kira wani wani Allah lokacin da Allah kaɗai ya cancanta a kira. Ka faɗa cikin musiba, ka faɗa cikin bala'i. A maimakon kai fata Allah tabaraka ta'ala ya fitar da kai, ya Allah, sai ka kira wani Allah, ko waye shi, in dai ba Allah ka kira ba, ka yi shirka. Ya Hussein, Al-Hussein ibn Ali radiyallahu anhu arda, jika annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin samarin gidan aljanna in ji annabi alaihi salatu wasalam, ko shi ka kira ka yi shirka, ka haɗa Allah da wani. Kai ko kakan shi ka kira, ka shiga cikin musiba. Ka ce ya Rasulallah, ko ka ce ya Ali baban shi, ko ka ce ya Fatima ko ya Zahra mahaifiyar shi, ko ka ce ya Mahdi jika jikin jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari zai zo a ƙarshen duniya. Kowa ka kira ya shehu, kowa ka kira in ba Allah ka kira ba, ka yi shirka, kuma zunubi ne babba. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah ce amman yujibul mutarra idza da'a, Shin akwai wanda almuttar, wanda yake cikin buƙata, shine almuttar, ya shiga cikin tsananin buƙata, idan ya yi kira wa zai amsa mishi kiran shi? Wa zai amsa mishi kiran shi? Wa yakshifu su, idan an shiga cikin mugun yanayi, aka shiga rayuwa mara daɗi, wa za a kira ya kwaranye wannan mugun yanayin? Wa za a kira ya yayi musiba idan ta faɗo? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wani ne zai sanya ku ku zama halifofi a bayan ƙasa? Duk akwai wanda zai yi wannan ba Allah ba. Allah ce a ilahun ma Allah. Au dama mutane kuna da wani abin bautan ba Allah ba? Kuna da wani abin kiran ko abin fata ba Allah ba? Kuna da wanda za ku bautatawa ba Allah ba? Allah ce qalilan ma tadhakkaru. Abin bakin ciki yan kaɗan ne cikin mutane suke iya tuna haka balle su wa'aztu, yan kaɗan. Allah ya sanya mu cikin su. To babban zunubi ne in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam shirka, ka haɗa Allah da kini ko kishiya. Abdullah bin Mas'ud ya ce qultu thumma ay, ya ce sai na ce ma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya annabin Allah, thumma ay, sai mene bayan shirka? Wani zunubi ne ke bayan shirka kuma wurin girman laifi? Shi annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taqtula waladaka makhafata an yat'am ma'ak. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kashe ɗanka saboda kana jin tsoron kada ya ci abinci tare da kai. Matanka ta samu ciki, ka kai ta asibiti, bayan cikin an hura mishi rai, wannan cikin ya zama mutum, ka kai ta asibiti a zubar da cikin kawai wai saboda kai talauci, kawai wai kada nauyi ya hau kanka. Wannan zunubi ne babba wanda Allah tabaraka ta'ala baya so, wanda shi ke biye da shirka a baya. An mun ishara ya kamata in tafi hutun rabin lokaci. Jama'a masu kallon mu, zan dakata a nan ba dun na gama hadithin ba, sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu za mu ƙare shi hadithin, a dakace mu.